Nan shi yana so zai haɗa mu aure ne.
A'a, aure da abokin shi.
Eh, da shi abokin nashi.
To ya sake ki ne dama kina zaman zawarci ne ko dai har kin gama idda? Ko ya za a haɗa ku?
A'a, bai sake ni ba, da aure na.
Da auren ki zai haɗa abokin kin shi ya neme ki da aure?
Tabbas haka yake nufi, saboda a wannan lokacin da ya gaya ma abokin shi, shi kuma abokin nashi ya yarda.
Subhanallah. Ah, shi kuma ya yarda.
Ya yarda.
Subhanallah.
Yake ce ma abokin nashi wai yana so zai zo ya dinga zuwa gurina muna zance muna fira amma a gidan nashi.
A'a. To abokin shi bai da mata ne?
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, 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 shahara.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wannan shiri namu na Shahara a cikin wannan tasha na Tauraro Arewa TV. Yau muna ɗauke da wani al'amari ne mai ban tausayi, mai ban mamaki. Muna tare da Malama Fatima, za mu ji me ya kawo ta, me ke tafe da ita wannan gida. Assalamu alaikum Malama Fatima.
Amin alaikas salam.
Yawa, me ke tafe da ke wannan tasha tamu ta Tauraro Arewa TV a wannan shiri na Shahara?
Eh to, abin da yake tafe da ni shine, ni dai da farko mata aure ce.
Eh, farko complete sunanki tukuna.
Da farko dai sunana Fatima.
Fatima wa?
Fatima Adamu.
Ce masha Allah. A wane shekara kika yi aure?
Na yi aure a 2018.
Ok, kina shekara 7 da aure kenan.
Eh.
Ok, kamar ke fara ba mu labari ɗazu off the camera, kin fara bayanin kan cewa matsalar da ke gabaki ɗaya game da aure akan auren ki ne, so aka bar mu karkata akalan mu akan maganar auren naki kawai. Me ya faru a zamantakewar ku na aure?
Eh to, a zamantakewar mu na aure tsakanin ni da mijina, da farko mun yi aure, da muka yi aure muna zaune zaman lafiya ni da shi. To daga baya kuma sai aka zo aka samu matsala.
Eh, kafin matsalar, shekaran ku nawa kuna tare kuka yi, kin ce kun kai shekara 7 kenan ko?
Eh.
Har kuna da yara nawa?
Yara biyu, mace da namiji.
Ok, to masha Allah. To daga bayan shekara 7 ne kuma sai matsaloli suka fara tasowa?
A'a, mun yi shekara 4 da yin aure matsalan suka fara faruwa.
Ok, daga shekara 4 ne ma.
Eh.
Ok, to ina jin ki.
Matsala suka fara faruwa. Sakamakon a wannan lokaci shi mijin nawa sai yake cewa da akwai wani abokin shi, sai yake cewa shi abokin nashi ya zo, to da akwai wata wacce yake so. Sai ya nunar da a lokacin shi ba haka ba ne. Abokin shi da ya zo sai ya je ya samu abokin shi, wai shi yana so zai haɗa ni da abokin shi.
A'a, ban gane ya haɗa ki da abokin shi ba a matsayin akwai wani business ne, wani sana'a haka da kike yi da zai haɗa abokin mai biyu, abokin yanka siya ko kuma ya tallata miki ko dai wani irin haɗi.
Sai yake
Dan na san aka yi magana haɗi dai ana magana mai bi harkan kasuwanci ce haka.
Eh to, gaskiya wannan shi ba harkar kasuwanci ba ne. Shi abin da yake nufi a nan, shi yana so zai haɗa mu aure ne.
A'a, aure da abokin shi.
Eh, da shi abokin nashi.
To ya sake ki ne dama kina zaman zawarci ne ko dai har kin gama idda? Ko ya za a haɗa ku?
A'a, bai sake ni ba, da aure na.
Da auren ki zai haɗa abokin ki da aure?
Tabbas haka yake nufi, saboda a wannan lokacin da ya gaya ma abokin shi, shi kuma abokin nashi ya yarda.
Subhanallah. Ah, shi kuma ya yarda.
Ya yarda.
Subhanallah.
Yake ce ma abokin nashi wai yana so zai zo ya dinga zuwa gurina muna zance muna fira amma a gidan nashi.
A'a. To abokin shi bai da mata ne?
Abokin nashi ni gaskiya ban sani ba ko yana da mata ko bai da mata, ni dai na san ya taɓa zuwa gidanmu sau ɗaya.
Ok, ba wai sun daɗe ba ne kuma ba abokin shi na kud da kud ba ne wanda za ku san.
A'a, sun daɗe suna tare.
Ok.
Amma ni dai ganina da shi sau ɗaya.
Ok.
Tunda ni ba wai na san shi abokin nashi ba ne.
Ok.
Ka gane? To a wannan lokacin sai ya nunar da shi abokin shi kawai ya aure ni, shi kuma ya je ya auri waccan wadda yake so.
A'a. To yanzu yana nufin kenan ya sake ki sai abokin ya aura, shi kuma sai ya je ya auri wata mata daban.
Shi a haka To a wannan dai lokacin bai dai furta maganar saki ba, amma shi ya ma abokin nashi.
Amma tun kafin a yi sakin kenan yake fara neman miki miji.
Ai har yanzu bai yi saki, ai har yanzu shi bai yi sakin ba.
A'a. A'a, kuma sannan yake so ya aure da ke a haka.
Bai sake ni ba. To ni ban taɓa ganin inda aka yi wannan abu ba.
Ha? To shine abin 'yan kallo, wannan abin mamaki ne amma a Najeriya muke. Ina jin ki.
Kana ji? A wannan lokaci sai shi ya ma abokin nashi maganan cewa yana so zai zo ya neme ni. Shi kuma abokin shi da ya gaya mai ya nunar da eh yana so. Sai ya Shi kuma daga baya ban san tunanin me ya yi ba ko me ya gani, me ya gani sai yake gaya min. Ni kuma da yana gaya mun ma ni saboda haushi tashi ne na matsa ki na ban mai falon. Na ce kai ta yaya ma aka taɓa haka wannan irin wannan abu?
Kwamacala.
Na ce ni gaskiya ban taɓa ganin wannan abu ba. Na ce ni kuma ba zan iya, ni ba zan iya wannan shashancin ba.
Ina ko a labari babu shi.
Na ce don haka ni ba da ni ba, ni ba ruwana. Na tashi na shiga cikin ɗaki na bar mai falon shi.
To ko aboki yana da wani kuɗi ne ko yana bin shi wani bashi ne haka da yake neman a abun nan?
Ni bai gaya mun ba, amma kai bai bin shi bashi, da yana bin shi bashi zai gaya mun. Shi dai kawai tunanin shi ne ya zo mai haka.
Kawai a haka.
Eh. Ai ko sai shi abokin nashi a ranar da yake so zai zo gida ya gani. Sai ya kira shi, da ya kira shi sai ya nuna mai da ma baya gidan. Sai kuma ya canza ra'ayi wai shi kai ya za a ce matar shi kuma wani ya zo guri, ya zo abokin shi ya zo gurinta ya ce za su yi taɗi a ɗaki, a ɗakina kuma sannan ina gani matata, kai gaskiya ni ba zan iya ba.
To da wa ya sa mishi wannan tunanin to?
Wallahi ban san waye ya sa mai wannan tunanin ba. Shi dai kawai tunanin ya zo mai ne, bai tsaya ya yi tunani da nazari ba, ya yanke hukunci. Ya je ya samu abokin nashi.
Amma yana zuwa dattijo ne koko matashi ne koko dai yana da ƙarancin shekaru ne?
Wallahi matashi ne.
Misali zai kai shekara nawa?
Zai kai shekara 35.
Kuma auren shi na farko kenan da kuka yi, ba wai yana da wata mata ko ya taɓa wani aure ba kafin ya aure ki?
Bai taɓa aure ba, auren saurayi da budurwa muka yi.
Mm. Mm. Ina jin ki.
To, ai ko a wannan lokaci ni abin ya bani mamaki, ya bani takaici. Da ya bani mamaki, ya bani takaici, ina ta mamaki. Na ce ta yaya ma ni na taɓa, na ce ni ko a tarihi ban taɓa jin an yi wannan kwamacala ba, duk ni haka shashancin nan ya ishe ni, na tashi na shiga ciki.
Mm.
To abokin nashi bai zo ya zo ba. Sai magana ya zo ya ban magana.
Mm. Mm.
Sa'an nan da akwai kuma wata wacce yake so, to ni yarinyar da yake so na san ta, kuma ƙawata ce sunanta ƙawata ce na san ta.
Mm. Yauwa, eh, ba sai kin kira sunanta ba, eh.
Ba sai na kira to na san ta yarinyar, abin ya ban mamaki.
Mm. Mm.
Sai mutane dai farko dai maƙociyata ce ta gaya mun. Da ta gaya mun ni kuma a wannan lokacin gaskiya ban yadda ba.
Mm.
Sai na tambaye shi, ina so in san ainihin sahihin gaskiyar magana. Sai nake ce mai wai an ce da gaske kana neman yarinya wance kaza?
Mm.
Sai ya ce mun in ji waye ya gaya mai haka, in ji waye ya gaya min haka. Sai na ce ni haka na ji maƙociyata ce ta gaya min.
Mm.
Sai ya ce wai ai shi wallahi ƙarya ne, sai na gaya mai wacce ta gaya min. Na ce ni ba na gaya mai da wannan lokacin wacce ta gaya min. Da na gaya mai shi kuma ya ce wallahi sai ya sa an ƙulle ta, an kama ta, sai ya kira police.
A'a.
Na ce ni dai yayi haƙuri, mata aure ce, ba ruwa na, ba zan haɗa mata aure tsakaninta ita da mijinta ba.
Mm.
Na bashi dai haƙuri. Sannan ya zo ya haƙura. Shi ai ƙarya ne. A'a, a wannan lokacin dai ni ya rantse min ya maya min ya ce shi wallahi ƙarya ne. Sai na ban magana.
To ita ƙawan ita tana zuwa gidanki ne dama ko irin yaya yaya ƙawancen ku yake, irin ƙawa ce ta kud da kud haka?
Eh, tana zuwa gidana sosai. A ƙawata ce sosai, tana zuwa gida.
Amma baki ga wani alamu daga wurinta ba ita kuma?
Ni ban ga wani alamu daga gare ta ba. Ni to ai ka san ba lalle ba ne ta nuna min tunda ta san mijina ne.
Mm. Mm.
To a wannan lokacin ni bata nuna mun komai ba kuma ni ban ga wani alamun komai ba. Ni dai kawai da na ga jita-jita ne yayi yawa kuma sakamakon mutane sai su dinga gaya min wai ai sun gan shi da ita yarinyar.
Ok, yana zuwa gidansu kenan taɗi da su.
Eh, yana zuwa gurinta. Ni kuma abun sai ya fara bani haushi.
Mm.
Na ce me yasa to zai ɓoye min bayan ya ce min ƙarya ne? Shine ni kuma abin ya bani haushi.
Mm.
Sakamakon haka wani lokacin sai in na zauna irin hawaye ya dinga fito min, ina ɗan kuka. Dai har haka cikin ikon Allah sai depression ya kama ni. Ni ina da zurfin ciki.
Mm.
Ban gaya ma 'yan uwana ba, ban gaya ma kowa ba a wannan lokacin. Sai daga baya ne.
Mm.
Daga baya na zo da muka je Zaria na sanar da 'yan uwana halin da ake ciki. A wannan lokacin na gaya ma babanmu.
Mm.
Babanmu ya ce to me ɗin yana son wata, ai ba komai. Shi namiji ne, addinin shi ya halasta mai ya auri mace huɗu.
Eh, shi ne kina ce muke me yasa Eh.
Don haka ba laifi ba ne. Shi ne ya ce in ma share wannan maganar in daina kawo magana kuma kar in ƙara gayan wannan wata magana akan haka.
Mm.
Na ce to shi kenan, na ji baba, na haƙura na share magana.
Mm.
Na haƙura na share magana.
Mm.
To daga baya sai Allah ni dai kawai dai Allah ya kawo min ciwo, sai na kamu da ciwon depression. A wannan lokacin shi bai san ciwon da yake damuna ba, muka je gida. Sai ya kira yayana.
Mm.
Da ya kira yayana sai yake tambayar yayana Cewa shi gaskiya kwana biyu ya rasa gane kaina, bani da lafiya, sai ya dinga ganin ina kuka, wani lokacin ina maganganu haka ni kaɗai. Amma shi yanzu yana bai san taya zai fara ba, amma me yake gani yayana, sai yayana ya ce mai abin da zai ya dawo da ni gida kawai za a yi mun magani.
Magani.
Sai ya ce okay, to shi kenan, ba matsala. A wannan lokacin sai aka kai ni gida. Da aka kai ni gida sai aka fara yi min maganin irin gargajiya haka. To still sai aka haɗa min da na Islamic chemist. Da aka haɗa min da na Islamic chemist, sai still dai maganin bai anshe ni ba. Sai yayana ya ce abin da za a yi kawai bara a kai ni asibiti saboda a yi min gwaji a ga me yake damuna. Sai aka kai ni asibitin Shika.
Ba kya samun bacci kenan nake ji ko?
A wannan lokacin ina bacci, amma wani lokacin ma da daddare bana samun isasshen bacci, dun zan iya kwantawa bacci ya ƙi zuwa mun. Wani lokacin kuma sai da rana haka sai in ji ina jin bacci, amma da daddare gaskiya bana samun isasshen bacci. Sai dai in zauna in ta tunani haka, tunani dai daban daban gashi nan. To a wannan lokacin da aka kai ni asibitin Shika aka yi mun gwaji, sai aka gane cewa ai ina da depression. Da aka ce ina da depression shine sai aka bar rubuta mun magunguna. Aka bani, aka gaya min ga iya adadin yanda zan sha, ga ƙa'idan shi. Sai na zo.
A can duk lokacin kina can gidan iyayenki kenan?
Eh, duk ina gidan iyayena. Sai na zo da shi gida. Da na zo da shi gida ina sha, da ina sha, ikon Allah sai ina jin sauƙi. Maganin ya zo ya anshe ni, an yi dace magani ina jin sauƙi, na samu sauƙi. Na fara.
Amma lokacin duk tare da shi yake yaka zo gidan ne ku tafi asibitin tare ko dai tare da iyayenki ku zuwa asibitin?
A'a, ni da 'yan uwana muke zuwa asibiti. Amma shi ai da yake a nan Kaduna yake da zama.
Amma ana sanar da shi ai ko?
Eh, ana mai bayanin komai da komai. Din shi yake turo da kuɗin da za a.
Yawa ban ke son tambaya ki ne dan dama shi ya kamata ya ɗauki nauyin duka tana matar shi ce.
Eh, shi yake turo da kuɗin magani. To a wannan lokacin sai aka dawo da ni, lokacin ina shan magani, da ina shan magani sai na fara jin sauƙi. Da na fara jin sauƙi sai ya zo ya ce in gaya ma 'yan uwana zai zo gida. Zai zo.
Kuka yi waya kenan?
Eh, da muka yi waya da shi. Sai ya ce in gaya ma 'yan uwana da babanmu yana so zai zo ranar Asabar. Idan ya zo zai tafi da ni, kuma yana so zai zo gaisa da su. Sai na ce okay, to shikenan. Sai na kira su a ranar, sai suka ana gobe ranar sai suka zo a ranar da zai zo. Da ya tashi bai zo da wuri ba, sai da yamma ya zo. Da ya zo sai ya ma babanmu bayani, yake ce ma babanmu ai shi yana so da zai mayar da ni Kaduna, amma yanayin yanda ya ga jikina gaskiya ya ga na rame. Kuma shi bai so ya kai ni Kaduna can gidana, gidan shi.
Gidan shi, eh.
Eh, can gidan shi, saboda mutane za su dinga ƙorafi, suna surutu, za su ga kamar ko bai yi min wani hidima yauwa, eh, yauwa, eh, Eh, shi bai so mutane su sani.
Abin da ya kamata ki hidima, eh, ki zo kika rame haka ko kina cikin wani tashin hankali.
Don haka yana so zai kai ni Tudun Jukun can gidan iyayen shi. Sai shi baban namu ya ce to shi kenan, ba matsala, ba damuwa, ai kaga tun da an riga an yarda da shi. Ba wani wanda ya kawo tunanin ko zai iya cutar da ni, kuma an ga mijina ne. To a wannan lokacin daman ya gaya mun already in shirya kayana da na yara za mu tafi can Tudun Jukun. Sai na ce mai okay, to shi kenan, ba matsala. Kafin ya zo na yi arrangement ɗin komai, na shishshirya. Da na shishshirya sai ya zo. Da ya zo suka gaisa da 'yan uwana da kowa nawa, sai muka tafi can. Da muka tafi can Tudun Jukun gidan iyayen nasu.
Ok, dama kuma kin taɓa zuwa?
Eh, ina zuwa wani lokacin in na zo ma kafin in je gidanmu, da yake mu a Dogarawa muke, su kuma iyayen nashi a Tudun Jukun. To wani lokacin ma kafin in je gidan namu a can nake sauka, tunda wani lokacin yawancin zuwa na tare da shi muke zuwa.
Sai kin biya can. Ok, in kuka sauka can daga baya kin ga za ki je gidanku ziyara ne.
To eh, sai in je in gaishe su. Amma za mu koma zan iya kwana 2, in na yi kwana 2 a gidanmu sai ya zo ranar da zai zo, kamar irin weekend haka. In ya zo weekend sai ya ce to mu koma gida. To ka ji yanda abin yake. To sai a wannan lokacin ya kai ni gidansu. Lokacin ma azumi ne, da azumi ne.
Ok, watan azumi.
Eh, watan azumi ne. Saboda ma sakamakon Magani da nake sha, to sai aka ce ma kar in yi azumi, ba ma na azumi saboda magani da nake sha.
Amma saboda kin ɗan samu sauƙi aka ce kina iya cigaba da azumi ma.
A'a, an ce in daina shan magani saboda in daina azumi saboda Eh, maganin bai ƙare ba.
Ok, ki ajiye azumin.
Kuma an ce in maganin ya ƙare za a koma a daɗa duba ni a ga ya lafiyan yake, sai a ƙara bani wani magani.
A je a sake, A ga
In kuma wancan ne za a bani, duk dai yanda jikin nawa yake.
Yadda dai sauƙin da aka samu, eh.
Yauwa, eh. To lokacin da ya zo ya ɗauke ni akwai ragowar maganin da nake sha. Gaskiya na samu sauƙi Alhamdulillah a wannan lokacin.
Masha Allah.
To da na fara samun sauƙi a wannan lokacin ina ma yara wanka, ina gyara ɗaki. A'a, abin da ya fi bani mamaki sai ya tafi, da ya tafi Kaduna, daman a Kaduna muke. Da ya tafi Kaduna sai shi baban nasu ya ban mai maganin, ya ce in dinga zuwa ina amsa in lokacin shan magani na yi. Sai na ce mai to, kamar yadda ya gaya min, in na ga lokacin shan magani na yayi sai in je in ansa. To a wannan lokacin da akwai wata yayar shi, ita ba ta da lafiya, ita amma rashin lafiya na da nata ba ɗaya ba ne. Ita rashin lafiyan nata ita jinni ne. Kuma ita nata irin ƙarfafa ne. Duk in suka tashi ma an ce har kaca ake sa mata, kuma maza ne suke iya riƙe ta.
Mace kuma?
Mace ce.
Subhanallah.
Irin dai ta ma samu nakasa duk kamar sun nakasa ta, hannunta ɗaya ma a shanye yake. In ka ganta ma gwanin tausayi ba kyau.
Subhanallah.
Ga dai ta nan ne farcen ta wani iri dai, irin dai ta yi wani iri haka.
Subhanallah.
Wallahi abin tausayi. To a wannan lokacin ita maganin da ake mata amfani da shi irin na gargajiya. Ana haɗa mata da na wanka da na sha. Da suka ga na fara samun sauƙi sai suka canza mun magani, sai suka fara bani maganin yayar tashi. Da suke bani maganin yayar tashi ya mun ƙarfi.
Ok, ita yaye shi ne ma ashe, ba ma ƙanuwan shi ba Ok, ba yarinya ba ce ma.
A'a, yayar shi ce. Ba yarinya ba ce gaskiya.
Ok.
Sai suke bani maganin ta, da suke bani maganin ta ya mun ƙarfi da yawa, sai ciwo na kafin dai nan sai da aka yi wajen kwanaki haka sannan ciwo na sai ya zo ya dawo. Da ya dawo suka kira shi suka yi mai waya, wai ai ciwo na ya tashi. Sai ya zo a buɗe sai ya ce me ya faru? Sai mama ta ce su dai haka kawai sun ga ciwo na ya tashi. Sai ya nunar da zai kai ni asibiti domin a duba ni a ga yaya lafiya. Sai mama shi ta nunar da a'a, wai abin da za a yi, za a dinga yi min ruƙiyya. Yayar tashi za ta dinga yi min ruƙiyya.
A ita yayan nashi ita ma mara lafiya?
Eh, ni ban taɓa ganin yadda aka yi abu haka ba. Ta yaya mara lafiya zai ma mara lafiya ruƙiyya?
A'a. Zai yi wani mara lafiya ke to ita take buƙatar ruƙiyan kuma.
To kuma, kuma sannan ga shi hannunta ɗaya shanyayye, tafiya ma da sanda take yi.
Mm. Mm.
Ga ta nan dai nakasassiya dai abin tausayi.
Mm.
A wannan lokacin sai ta nuna mai da ai za ta dinga yi min ruƙiyya, ni ma ina da iskokai.
Mm.
Sai ya ce to shi kenan. Ya amince mata da cewa to. Sai yayar tashi ta zo ta fara yi min ruƙiyya.
Mm.
Tana min ruƙiyya, to a wannan lokacin dai yanda dai nake haka nake.
Mm.
Tana min ruƙiyya. Da tana min ruƙiyya to an yi sau biyu, ta yi min kamar sau biyu haka.
Mm.
Da ta yi min sau biyu haka ni ban san maganganun da suka je can suka yi ba da ita da mamar tata.
Ita yayan nashi ɗin.
Eh, suka gaggaya mai. Da suka gaggaya mai ashe cewa suka yi ya dinga ɗaure ni.
Mm. A'a. Ke da mai lafiya kan za a ɗaure ki.
Kuma ba wai rashin lafiya ba, wai irin hauka nake balantana a ce kuma ni ba dukan mutane nake ba, kuma sannan ba wai hauka tuburan nake yi ba.
Bai kai haka da suke. Mm. Mm.
Balantana a ce ai ina hauka tuburan ina dukan mutane ne to bara a ɗaure ni. Kuma ko da ma haukan nan nake irin tuburan ina dukan mutane, irin ɗaurin da suka yi mun ban cancanci a yi min haka ba saboda kai abin rashin imanin nasu ya yi yawa.
Mm. A'a. To me yasa ba su sake mai da ke gidanku ba? Kuma tunda ana ga kin samu sauƙi ne aka ce ki dawo, ai sannan yayi deciding bari ya kawo ki gidanku, ke gidan iyayen shi don ki murmure.
To ai shi ne.
To amma me zai kawo haka kuma tunda kai suka ce to abin ya koma ɗin, ai sai a dawo da hiranku, ba wai abu na su ma sun san abin da ya dawo da ciwon shine wannan magungunan da suke baki ɗin, sai a janye su da aka ga abin da ya haifar.
To ni dai ina To ai su sun san abin da suka yi min amma ai ba su gaya mai ainihin gaskiya abin da suka yi min ba.
Amma me yasa bai tambaye ki ba ki ce ga wani magani da ake baki ba wanda ke ba shine kike sha ba?
To ai daga baya kuma shi ma ɗin an zo an sa shi ya dinga yi min wanka da maganin yayar tashi kuma shi ma ya biye.
A'a, ta ƙarfin tsiya kenan.
Ni kuma na ce ba za a yi min amfani da shi ba. Wai shi lallai sai an min amfani da shi.
Mm.
Na ce ni kuma babu yanda za a yi, ba ciwon nake yi ba. A ɗauki wani magani a ɗauka a Ce za a yi mun wanka da shi na ɓarar da ruwa.
Tun daga wanda aka muke amfani da shi kuma kin ga ya ka yana A'a.
Shi ne ya ji haushi. Shi ne ya ji haushi ya dinga faɗa. Ni ban ce mai komai ba. Kawai an yi haka da kwana 2. Kawai ni abun ma kamar a mafarki, ni ban taɓa tunanin, ban taɓa kawo ma raina komai ba, ban taɓa kuma tunanin irin za su iya ɗaure ni haka ba.
A'a.
Kawai shi da ƙanin shi da ƙannen shi su biyu maza.
Eh.
Sai na ga ya riƙe ni. Sai na ce me yake faruwa? Sai na ga igiya. Wai ai ɗaure ni za su yi.
A'a.
Na ce ɗauri.
Sai ce me kina fita ne irin a guje sai an kamo ki ko kudiya?
Kawai ni sai abun ma ya ban dariya. Ba fitar da nake yi a guje, ba ko ɗaya. Kawai dai in na zauna za ka ga ina hawaye, kuma ba wai bana iya aiki ba ne. Zan yi aiki amma yawan bacci ne zai sa ba zan yi aiki ba saboda maganin ya mun ƙarfi da yawa. Ai ko kawai sai na ga sun
To me ya kawo na ɗauri to tunda ba wani fizge-fizge da wasu irin buge-buge kike haka?
To shine ai ni ma dai ban dai sani ba. Daman ni a tunanina yanda nake gani akwai daman wata manufa a ransu ne.
Mm.
Sun riga sun ƙulla mugunta ne a ransu kuma sun yi planning ɗin muguntan nasu ne, sun shirya mai.
Mm. Shi sa za a biyo ta haka.
Shi sa za a biyo ta haka, ni kuma ban ba tare da na sani ba. Dan ni a lokacin ma da ya gaya wallahi dariya ne, ni ina ganin kamar wasa ne abun.
Mm. Mm.
Ashe abun da gaske ne. Sai na ga ya ce ƙanin shi ya ɗauko igiya, irin igiyar da ake ƙulle shanu.
Mm. Eh.
Sai a'a, sai ƙanin shi ya ɗauko. Wai ai ɗaure ni za su yi. Ya riƙe ni katamamo.
A'a.
Kai na ga dai abun da gaske ƙoƙari suke da gaske.
Ha.
Muka dinga kokawa ina ƙoƙarin, wallahi da rana a lokacin ina ƙoƙarin in ƙwace in gudu in tafi gidanmu.
Ido na ganin ido.
A'a, sai na ga sun ya rirriƙe ni wai su daddanne ni. Suka rirriƙe ni su ukun fa suka daddanne ni.
A'a.
Nai nai in ƙwace kaina na kasa.
A'a.
Sun fi ƙarfina. Hakan nan dai suka ɗaure ni a jikin hundan ɗakin shi da wajen hundo suka maƙale ni da ta ƙofa haka dai.
Ah.
A tsaye fa.
A tsaye shine nake mamaki ai tunda an ce window dole a tsaye kenan ai.
Wallahi a tsaye. Wallahi a tsaye in gaya ma abun nan ya bani mamaki.
A'a.
Na ce kai wai ɗaure ni da gaske kake yi?
To ko baccin ne laifin kada ki kwanta ki bacci kenan ko?
A'a ba haka ba. Kawai dai mugunta ne wannan.
Mm.
A'a kawai abin ya ban mamaki, na ce kai wai ɗaure ni da gaske? Ikon Allah kawai na tsaya ina kallon ikon Allah na dinga jin mamaki.
Mm.
Na ce dan Allah ka kwance ni. Wai Maman Kairat, na ce na'am. Waye wannan? Na ce ni ce Maman Kairat, na ce na'am. Wai ba ni ba ce, wai aljanu na ne. Na ce aljanu kuma?
Ah, subhanallahi.
Na ce ni ba aljanu ba ne. Wai wallahi ƙarya nake, wai iskokai na ne.
A'a.
Wai ce ashe ce mai
To an kai kina faɗan wani abu ne daban da ya fita hankali kuma da ya fita tsari.
ko kaɗan. Ni bana irin maganganu haka sai dai kuka.
A'a.
Kana ji? Ashe wai ce mai suka yi. Wai ai ba ni ba ce.
A'a.
Wai aljanu na ne. Don haka a ɗaure ni.
A'a. A'a.
In aka ɗaure ni za su fita daga jikina. Shi kuma duk abin da suka ce mai da shi yake aiki.
A'a. Ba zai lura shi matan shi ne ya san matan shi in wani halayya ne duk ya san halayyar ki ba.
To, to ta yaya ma za a yi su aljanu ba su da hankali ne za su zauna a yi musu wani abu? Ai ko kawai ya ɗaure ni, da ya ɗaure ni. Abin nan ya bani mamaki. Na roƙe shi na ce ya kwance ni, wai wallahi ba zai kwance ba, ai ba ni ba ce.
Mm.
Haka na kwana a tsaye fa.
Ah, kwana.
Abun nan ya ban mamaki. Ai a tsaye nake a ɗaure. Abun nan ya ban mamaki. A'a. Na ce ikon Allah. Na yi ihu, na yi ihu na ce ya zo ya kwance ni. Na gaji da ihu na na ƙyale.
Yana gidan kuma.
Kuma yana gidan yana ji.
Nan ya kwana shi ma?
Eh, shi ma a nan ya kwana yana gidan yana ji. Sakamakon idan suka ɗaure, sakamakon ɗakin da nake inda suke ɗaure ni, kulle shi kan shi ɗakin kulle shi suke yi.
A'a. Bayan ga ɗauriyan kuma ga kuma kullewa.
Idan suka kulle shi, eh, idan suka kulle shi na rantse da Allah abinci sai sun ga dama suke bani.
A'a.
Ban da duka idan suka fara duka na wallahi fita nake daga hayyacina, eh, har da duka.
Har da duka kuma? Wai ana dukan aljani.
Eh, wai ai saboda su fita daga kaina aljanu ne.
Ha.
Duka ni dai ban san
To an gayyato wani mai magani ne ya gaya musu haka ko dai kawai raɗin kansu kawai?
ko kaɗan ba wani mai magani da aka gayyato ya gaya musu haka, su dai kawai sun bi ra'ayin kansu ne sakamakon zalunci.
Mm. Mm. Suna da wata manufa kenan.
To Allah kaɗai ya sani.
Mm.
Duka in gaya ma in suka fara duka na fita nake daga hayyacina, ihu da kuka.
A'a.
Wallahi tallahi ba zai sa su fasa ba. Idan maƙota nan suka ji ihu suka zo sai su ce ai waccan yayar tasu ce jikinta ya tashi.
A'a.
Su kuma maƙota tunda sun san dama waccan bata da lafiya kuma ni ba wai sun san ni ba ne tunda ni ba fita nake yi ba, ban san kuma irin mutane haka ba.
Eh. A'a.
Kuma ni ba shige shigen gidaje nake ba tunda ni baƙuwa ce a nan layin gidansu dai kaɗai nake shiga.
Mm.
To mutane su ba su kawo komai ba sun zata irin yayar tashi ce.
Mm.
A wannan lokacin Banda vinegar da suke bani da ruwan kal.
Mm.
Kai hatta kan hanci na nan in za ka lura ya ɗan loma.
Eh, ya ɗan lotsa haka, eh, gashi nan ƙwarai kuwa.
Eh to. To a wannan lokacin yayar shi sandarta da take dogara ta hannunta ita ta sa ta buga min a gurin.
A'a, to inda ya shafi idonki kuma fa?
Wallahi tun daga ina ruwansu su? Ai su ba abin da ya dame su. Wallahi a wannan lokacin ni dai Allah na gani gaskiya ni na kawo ma raina mutuwa. Duk ni gaskiya kisa ma suka so su yi min. Allah dai ya yi ina da yawancin kwana ne.
To ya za a yi ita da take da wanda yake ita wanda yake ba za ba can maganar aljanu akwai rashin hankali, sannan a ce ita ne wai ita ce mai magani.
To shine na gani in ba jahilci da rashin hankali ba ina na taɓa ganin an yi haka. To.
Subhanallah.
Ai ko a wannan lokacin abun nan ni ma ya bani mamaki. A'a, na ce to me na yi musu haka kuma ba abun da na yi musu fa. Ni karan kaina ba tare na ce ba tare da na san na musu laifin komai ba. Na ce to ko da ma mene ai ban cancanci.
Kuma the whole shekara, wannan shekara huɗun da kuka kwashe baki taɓa ganin ziyarar ku ka bai taɓa ganin wani canjin fuska ko wani abu kafin wannan lokacin? Kuma ba wani abu da ya sa ya taɓa haɗa ku haka da sauran ko da ita yayar ko wasu a ce wasu maganganu sun je sun dawo?
Ai ni ba wai a tare muke ba. Ni inda nake ina Kaduna ne. Su kuma suna Zaria.
Eh, shi ne in kun kai ziyara nake magana haka ko wani abu kuma su in sun kawo muku ziyara ai.
Ai ita ba ta zuwa saboda tana jinyan jikinta ne sai dai mu mu je inda take.
Mm.
To kuma ni gaskiya muna dai mutunci da ita don gaskiya ko kafin a yi auren duk ta nuna tana so na. Kawai ka san sheɗan da sharrin sheɗan daga baya ne kuma abin ya juyo da haka ni ban san me na yi mata.
To ko saboda maganar auren da ya ce maybe su suna son ya ƙara wani auren da yake kuma rashin yardan suke ce to bari su horar da ke ta wannan hanya.
To wannan Allahu a'alamu duk ni gaskiya ba zuwa an yi auren ba.
Amma auren an zo an yi shi ko dai ba a yi shi ba? Okay.
A wannan lokaci a'a abin yana bani mamaki duka ga ɗauri, abinci kuma ba za a baka ba, wanka ba wanka ba sallah.
A'a.
Daidai da fitsari ina ji ina ɗaure ba in na musu magana su bani fo ba za su iya bani fo ba.
A'a.
Ga kuma uban vinegar da suke bani a hanci.
Mutum lafiya, mutum lafiyan shi a zo a abin haukata shi kirikiri.
To, to ga kuma vinegar da suke ɗura min a baki su bani a hanci, su ɗura min a hanci har a kunne fa. Kai wa'innan mutanen azzalumai ne.
Subhanallah.
Gaskiya ni dai na ga rayuwa. Sakamakon haka a'a.
Amma kuma iyayen naki ba wanda ya tunanin bari a je a duba tun an san kin tafi jiki bai gama murmurewa ba a zo a ga wane irin hali ki a bar a zo duba ki?
Ai ƙarya. Eh to, ai ka san menene? Ƙarya ya ma iyayena sai ya kira baban namu da yake ni mamata ta rasu ne.
Mm.
Sai ya kira babanmu sai ya ce mai ai a yanzu haka ana mun magani. Kuma maganin da ake mun ba a so kowa 'yan uwana su zo.
A'a.
Ana so ne in samu sauƙi sosai amma gay ya damu idan na samu sauƙi sosai in sha Allahu shi da kanshi zai kawo ni wurin shi.
Mm. Allah sarki. Mm.
Sannan kuma zan je in gaishe da duk 'yan uwana.
To me zai sa zai yi wannan abun?
Shi kuma abu lokacin babanmu da ya gaya mai haka sai ya ce to shi kenan. Kuma su kuma 'yan uwana ka ga ai ba za su kawo tunanin ko za su eh cutar yauwa za su cutar da ni yauwa.
Wani abu tunda ai ba wai zaman yanzu ba ne, ba wai sabon aure ba ne. Mm.
To kowa irin dai an ɗauki yadda an bashi dai. Ka gani in ba zalunci ba jifa nan ɗauri ne.
Ah, ɗauri ne nan duka. Nuna wa, nuna shi a kyamara. Yauwa kina yake. Subhanallah jama'a, kun ga fa abin ɗauri fa. Ɗauri wata da kusan nawa.
Har da ƙafa, har da ƙafa.
Hada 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 ƙafuwa.
Ƙafan duka ne ya sa haka.
Mm.
Wallahi yanzu da zan buɗe ƙafafuwana da duk tabbai ne.
Mm.
Har da nan wajejen hannayena haka duk sun yi shashi, duk sun yi shashi da wajejen baya na haka duk sun yi shashi.
Subhanallah. Mm.
Amma yanzu dai saboda sakamakon abin ya kwana biyu gurin duk ya baje shashin.
Subhanallah. Eh, sai ta ɗauri ne shi kuma a nan saboda ba zama duk nauyin ki gaba ki akan hannu yake.
Amma wannan shi da yake ya yi yawa. Eh, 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 eh. Wallahi a wannan lokacin da suka fara wallahi ƙafafuwana a yanzu wallahi duk tabbai ne.
Mm. Subhanallah, akwai rashin imani a wurin.
Tabban duka da suke min saboda dukan yayi yawa duk suka ji mun ciwo a ƙafafuwana haka.
Subhanallah. Mm.
A wannan lokacin har da kaina fa saboda rashin imani suka min kitso guda biyu suka sa mun gishiri.
Subhanallah. A'a.
Ni ban san me yake nufi gishiri ba.
A'a. A'a.
Suka sa mun gishiri a wannan lokacin. A'a, na fi dai a barshi ma a sati ɗaya. Duk ni ina tunanin zan yi sati tun da suka fara ɗaure ni. Bana sanin dare bana sanin rana.
Mm. To dama mana wannan tashin hankali.
Ina kulle ne kuma ba wai torchlight suke bani ba sai in sun ga dama ne za su kawo mini torchlight.
A duhu kawai kike.
Ina cikin duhu ne.
A duhu.
To a cikin duhu nake.
Baki san dare ba, baki san rana ba.
Fitsari ma in zan yi sai dai in yi shi a jikina. Ba a bani ba a bani abin da zan yi. Abinci ma sai sun ga dama.
Wurin a ƙazance.
Eh, abinci ma sai sun ga dama. Har ce min suke wai ai ƙazamiya ce ni.
To amma ita diyan nasu sun taɓa yi mata irin haka ne, ita mai ainihin aljanu ɗin?
Ba su taɓa yi mata haka ba.
A'a.
Ba su taɓa yi mata haka ba. Ni ai sun gani ɗauko ni suka yi a wani waje, ni ba 'yar uwarsu ba ce.
To za mai ainihin aljanun ba ke ban tana ke depression ne kawai, ba wani abin nan ba a zo a mai da shi aljanu.
To.
Kuma depression ma an ma fara samun sauƙi.
To.
Ha? Aka zo aka mai da abu baya, aka zo aka canza kalan ciwo. Ai ko lafiyayye gabaki ɗaya ba ma depression aka zo za a mishi wani dole dole haka haka ya same shi.
Ban da vinegar da suke sa min a ɗuwaiwai, har tsarki suke min da shi.
Subhanallah.
Wallahi. A wannan lokacin, a ranar da Allah ya bani ikon kwancewa in gudo, ni dai kawai ƙarfin addu'a. Ni ban sanya aka na iya kwance ɗaurin nan da suka yi min ba.
To ai so da wani ɗaurin abin da ya ci hannu gabaki ɗaya hakika haƙiƙa.
Ɗaurin ya yi yawa sosai sakamakon ya ci min jiki. A wannan lokacin idan ka ga, to ni tun da nake suka ji min ciwon nan wai daidai da magani Panadol su ɗauka su ce sun bani mai suna Panadol in sha wai duk ciwon ya noƙe, wallahi ba su taɓa yi min ba.
Babu. Kin kai kin kai abun nan kwanaki nawa a wannan ɗaure ɗin?
Ni dai abin Eh to, gaskiya ni karan kaina ban sani ba.
Saboda abun ba dare ba rana, ba ki iya gane bambancin dare da rana.
Eh, gaskiya eh. A wannan lokacin wallahi ni dai abin da na san suna min shine za su samu ruwan zafi da tsumma su dinga gasa min inda ciwon yake. Kaga wannan ai mugunta ne tunda mai ciwo idan misali, eh, idan misali kana gasa ciwo da ruwan zafi ba kumewa yake ya ruruce ba, to abin da suke min ke nan.
Ta an ba san ya bushe. Eh. Mm.
A wannan lokacin ciwon gaskiya yayi wani iri ba kyau.
To ai shi gashin kai gashi to sai dai wani irin kamar duka ne haka, irin kumburi a ciki za a gasa, amma ba ciwon da yake ya fito a zahiri ba.
To a waje. A wannan lokacin to wallahi abin da suke min ke nan tsakanina da Allah.
Mm.
A wannan lokacin ciwon baka ga ƙafafuwana inda suka kumbura suka sintuma ba.
Subhanallah.
Sai ciwon yana fitar da wani irin ruwa mai wari ba kyau.
Mm. To wannan sun so su nakasar da ke ne gabaki ɗaya ko kuma mene ne?
Gaskiya abin da suka so su yi min sun so su kashe ni ne. Allah dai yayi kwana na yana gaba saboda kai kanka
Sai a zo a ce shi kenan ciwo ya kashe ki.
wallahi idan ka ga abun ko ba kyau, ciwo wani irin ruwa yake fitarwa mai wari, ga wani gashi na yi baƙi saboda wahala, ba wanka ba sallah ba wanka ba ibada, ga ba abinci ga rama.
Mm. To za a abin da aka kawo ki lafiya lafiya ma da sauransu. Mm.
A wannan lokacin ikon Allah da ƙarfin addu'a ya bani iko na kwance na samu na gudu. Da akwai wani nan mancewa suka yi.
To sun bar ƙofan a buɗe ne ko ya aka yi? Okay.
Kana ji su sun fita sun je kasuwa, su kuma mazan gidan sun tafi makaranta.
Okay.
Ita kuma mamar tasu ta je kasuwa sayayya, shi kuma a lokacin ma yana nan ya je wanka.
Mm. To wannan ai ai ko ƴan abun nan kidnapping ba sa irin wannan azabtarwa.
To ko kidnapping dai ba za a yi ma wannan azabtarwar ba. Shi kuma a wannan lokacin ya je yin wanka ne.
Mm.
Da ya je yin wanka to ni kuma Allah ya bani iko da na ga ɗaki a buɗe na samu na a kwance, da na kwance na samu na gudu.
Mm. Kika samu kika kwance kika bar.
Da na gudu, tsaya ka ji, da na gudu kafin ma in dawo gidanmu da akwai nan gidansu wani maƙota nan wajejen maƙotansu inda na taɓa zuwa aka yi min lalle.
Kika dawo gidanku. Mm. Eh. Mm.
To a wannan lokacin nai na maƙota ne haka.
Eh.
Kawai da na je sai na a'a su karan kansu maƙotan da suka gan ni abin ya ba su mamaki ɗin gaskiya sun tsorata sosai.
Mm.
Da suka gan ni, eh, gamanni na ya canza, su kansu ba su gane ni ba amma kana ji a'a suka ce mahaukaciya, suka maza suka gudu ɗaki sai na bi su ɗakin.
Ah, saboda kamanninki ya canza gabaki ɗaya. Mm. Ha shine ai saboda mm.
Kana ji sai na ce musu ku dakata, da ƙyar ma nake magana sakamakon a lokacin ma ko tafiya ba takalmi a ƙafana ba kallabi a jikina.
Mm, ba ƙarfi a jikinki kuma.
A wannan lokacin maƙotan nan da na je su ne dai suka taimaka min suka bani takalmi da hijabi da suka gani "La haulu inna lillahi waye wannan mahaukaciya?" Suka gudu. A'a sai na ce ku dakata, da ƙyar nake iya magana saboda ina jin mugun ƙishi ga kuma wata azababbiyar yunwa da take damuna.
Mm. Mm.
Na ce musu ai ni ba mahaukaciya ba ce. Suka ce min eh, suka ce min ke ce wace ce ke? Sai na yi musu bayani na ce musu ai ni surukar gidan kaza ce. Sai suka ce min ke ce haka? Sai na ce eh. Me ya faru da ke? Jibe ki fa, jibi ciwo, jibi jikinki inda kika dawo kika yi wani iri.
Mm.
Sai na ce wallahi ɗaure ni aka yi ana duka na. Ɗauri da duka shine haka? Wa yake miki ɗauri da duka? Wa ya ɗaure ki? Sai na ce ai mijina ne ya ɗaure ni.
Da 'yan uwan shi.
Da iyayen shi.
A'a, ba iyayen shi ba.
Oh, okay, ba kin ce maman shi ba ce?
A'a, maman shi ita ta sa a dinga bani magani.
Baki magani.
Eh.
Ok, amma ba tana gidan bane ita?
Amma tana gidan abin ya faru, ta san komai, amma ban da ita gaskiya a masu duka na.
Amma ya kamata ta ita babba ce ta hana ai.
To, bata hana ba, bata hana ba. Din ni da kaina na gudu na je can gidan 'yan uwana. A wannan lokacin da na je, maƙotan suke tambaya na cewa ha'a, abin su irin sai ya ba su mamaki. "Fati, me ya faru da ke haka?" Sai nake ba su labarin duk abubuwan da ya faru da ni. Sai suke cewa, "Ha'a, ya aka yi? Ya aka yi haka?" Sai na gaggaya musu komai da komai. Amma kafin ma na iya magana sai da aka bani pure water mai sanyi. A nan take ni da ban ma cika damuwa da shan ruwa ba, wallahi sai da na sha pure water leda biyu sannan na iya bayani, saboda akwai yunwa a jikina. Sannan kuma ga ƙishi, ina jin ƙishi sosai sakamakon basa bani ruwa. Sai sun ga dama, komai sai sun ga dama. Irin dai ka wulaƙanta mutum as in useless haka. A wannan lokacin sai su ma suka tausaya mun, sai suka ce, "To 'ya'yan naki fa?"
Subhanallah.
Sai na ce suna can gidan. "Me yasa baki ɗauko su ba?" Sai na ce ai 'ya'yan suna tare da su, kuma ni na ceci raina ne saboda na ce
Eh, escaping kika yi, bara ki je magana na wanda ki zo daga baya in aka haɗa ki da mutane a ji an su.
Eh, na ce in na ce zan tsaya ɗauko yaran za su kama ni, ba za su yarda in gudu gida ba.
Sake mai da ke,
Sai suka ce eh, kuma haka ne, gaskiya ne. Amma gar ki sake ki yarda ki bar musu 'ya'yan, don baki san me za su yi musu ba. Na ce to wannan tsakaninsu da Allah. Na ce ai wa'innan nasu ne, ba za ma su cutar da su ba, don haka ku daina kawo wannan. A wannan lokacin sai na ce, sai da na sha ruwa na huta na huta, sai na ce musu na gode, ina so zan tafi gida. Sai suka ce to shi kenan. Sai na tambaye su kuɗin transport, na ce dinga wallahi ba ko sisi a hannuna.
To dama ina ke kuɗi.
Sai suka ce min ai su ma ba kuɗi a hannunsu. Sai na ce to shi kenan.
Unguwan da akwai ɗan tazara kenan da unguwanku.
Eh, mu a Dogarawa muke, su kuma side ɗinsu suna Tudun Jukun ne.
Okay.
Akwai tazara gaskiya. Shine sai na ce to bara zan hau, abin da za a yi zan hau mashin, in ya so in na sauka sai Ma matar wana magana sai ta bani.
Eh, sai a ke shi gida ki ansa.
Sai suka ce to shi kenan. Wallahi tafiya ma sai da suka rirriƙe ni.
Ki kawo mashin.
Wallahi na kasa ga baki ɗaya, ƙafafuwa na zafi suke min.
Subhanallah.
Ga ruwa da jini jini da suke fitowa, ruwa wani irin mai wari ba kyau.
Ai dole ne. Ai dole ne.
Gashi ne wani iri dai haka. Ai ko mashin ma da zan hau wallahi na kasawa, sai ɗora ni akai.
Amma shi ma bai da imani gaskiya.
Kai gaskiya sun taimaka min sosai, suka ɗora ni. Da zan sauka wallahi sai da aka sauke ni a mashin. Da na sauka na zo nan wajen 'yan uwana, na sauka, ba ma ni na sauka ba, sauke ni aka yi wata tana gani na kam saura kaɗan in faɗi, na kasa sauka. Shine ta rirriƙe ni. Shine aka ce min mashin ɗin ya tsaya a bashi kuɗi, na ce to. Matar yayana kawai tana kallo na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
La hawla wala quwwata illa billah. Fati, me ya faru da ke haka? Sai na ce ke dai ki bari. Irin ma a wannan lokacin sakamakon galabaita da wahala na kasa magana. Sai na ce irin ina nishi haka. Sai na ce mata bara in huta. Sai ta ce mun to. Sai na ce da Allah ta taimaka min da tea. Ina so in ɗan sha tea mai zafi. Sai ta ce okay shi kenan. Ai ko aka yi maza aka haɗa min tea mai kauri, aka bani da biredi na sha. Ha'a, kawai kuka take yi, ta ce Fati ke ce kika dawo haka? Me ya faru?
Babanku bai nan a lokacin kenan?
A wannan lokacin babanmu bai gida, ya fita ne. Sai ta ce me ya faru da ke haka? Sai nake ce mata ina zuwa tukun. Sai da na gama cin abinci na ce ɗaure ni aka yi ana duka na. Ɗauri da duka kuma? Waye ya ɗaure ki? A ina ne? Sai na ce a gidan su shi mijin, gidan iyayen nashi. Sai ta ce a'a, shine suka ɗaure ki suke dukan ki, to ke me kika yi musu? Na ce ni wallahi ban musu komai ba. Shine suka yi miki haka? Jibi fa jikinki duk ciwo. Jibi, jibaki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan da nan aka kira yayyin, sauran yayyin nawa na ma'aura. Su ma suka zo, sai ga su babana aka kira shi, aka kira babban yayanmu. Kowa kuka.
Ba rushin ki da zuwa asibiti ba kuma lokacin?
A'a, sai da aka bani abinci na ci. Da aka bani abinci na ci sannan na samu ƙarfin iya magana, na babba su labarin duk abun da ya faru komai da komai tun daga A har zuwa Z.
Okay.
Sai aka kira ita ma yayata ta nan Kaduna. A'a, abin ya bata mamaki, sai ta ce a lokacin ba za ta iya samu zuwa ba, amma in sha Allahu washe gari za ta zo da safe. A wannan lokacin to Yayana shi ma aka kira shi, duka da 'yan uwana suka zo, babana, kowa, 'yan uwana suka dinga kuka, aka kira shi, me ya faru, ya muka ga ta haka, duk jikinta duk ciwo kaza da kaza. Wai ai sai gashi can kuma ai ya fara huci, mun ga tashin hankali.
Ha?
Mun ga tashin hankali. Ka ji fa, eh, ka ji fa rainin wayo.
An kira shi a waya?
Su 'yan uwana ba su ce sun ga tashin hankali ba, su da aka yi mun fata-fata da ni.
Eh.
A'a, sai shi da suka yi mun fata-fatan borin kunya shine wai ai sun ga tashin hankali.
Su suka sun ga tashin hankali.
Shine aka ce me ya faru da ita? Wai ana ɗaure ta. Eh, da gaske ne na ɗaure ta. Ko fa kunya bai ji ba har yana iya gayan haka.
Ha?
Kaza da kaza, miye miye, wa ya mutu wa ya tashi. Yana gaya musu ƙarya da gaskiya. Ni a wannan lokacin ma ko sauraron shi ban yi ba. A wannan lokacin aka kai ni asibiti. Asibitin Cikaji. Daidai asibitin da aka kai ni asibiti biyu sai suka ce gaskiya su abin ya fi ƙarfinsu saboda sakamakon tabban ciwukan sun yi yawa.
Ya yi yawa. Eh, ya yi yawa, ana gudun kada ya saboda maybe akwai infection da sauransu irin tetanus waye.
Eh, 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 eh. Dun kowa in ya gani mamaki yake yi. A wannan lokacin sai aka ce to kawai bari a kai ni asibitin Shika.
Mm. Mm.
Sai aka kai ni asibitin Shika, da aka kai ni asibitin Shika sakamakon ciwukan sun yi yawa suka ce ai sai an zo da ɗan sanda.
Mm. Eh, an police report.
Eh, police report. Sai aka ce to shi kenan. Sai yayata ta je wajen police report ɗin ta yi musu bayani. Shi karan kanshi a ranar sai da aka kulle shi a police station sakamakon abun.
Yauwa. Mm.
Ai ko a wannan lokacin wallahi sai da na yi sati 3 a asibitin Shika, tafiya bana iya yi, sai da aka komo koya min tafiya.
Mm. Dama. Sosai kuwa.
Bandage kai, bandage haka aka sa min a jikina da hannayena har da ƙafafuwana.
Mm. Mm.
Duk da dai akwai socks, ga tabbai. Ga ƙafafuwan ka gani su.
Mm. Subhanallahi.
Wallahi.
Ah, har saman abun na ƙafa.
Nan. Mm, wallahi.
Bari za mu duk za mu nuna wa masu, za mu ɗauki hoton su nuna musu sassakawa nan gaba.
Wallahi ka gani.
Mm.
Ga shi nan dai.
Mm.
Ai ko abun sai abin ya bani mamaki. A'a, kowa abin mamaki yake bashi, kowa mutane. Mijinki to me kika yi mai? Na ce wallahi ba abin da ne haka kawai.
Mm.
To a wannan dai lokacin an so a ɗauki mataki sai yayana ya ce a yi haƙuri saboda sakamakon 'ya'ya tsakaninmu, a yi haƙuri a ƙyale magana tunda da akwai zuri'a kaza da kaza.
To abin da ke ja mutane suna abin da suka ga dama kenan kuma. Mm.
To su kuma iyayen nashi da 'yan uwan nashi su fa babu nuna nadama a tattare da su duk wannan abin da ya faru.
Mm.
Kuma wai irin sun yi laifi su zo su ba wa 'yan uwana haƙuri da babanmu haƙuri.
Mm. Su suna ganin daidai kawai suka yi.
Gaskiya. Eh, wallahi. Eh.
Mm.
Okay. To a wannan lokaci sai abun nan kawai kowa dai 'yan uwana suka ce tunda abin haka ne gaskiya gwanda rabuwa, tunda su babu nuna nadama tare da su. Dun har wajen civil, eh, dun har wajen civil defense lokacin nan.
To ana iya maimaita abin da ya fi haka indai aka koma kuma. Mm.
Da har wajen civil defense an je a wannan lokacin. Da aka je wajen civil defense su ma karan kansu kowa dai irin abin ya bashi mamaki haka. A wannan lokacin da aka ce shi mijina ya zo, ƙin zuwa yayi.
Mm.
Wai sai ce musu yayi ai mayamayan da yake siyan min ne. Ka ji fa ƙarya.
Mai.
Wane mai yake siyan mun?
Man shafawa shine ra'ayi ya muke wannan.
Eh, wai shine tsaya ka ji. Wai saboda skin ɗina ya siyan mun mayamai kala daban daban. Wai saboda skin ɗina bai da ƙwari.
Eh.
Shine to dama saboda mayamayan da nake amfani to ko ɗan yaya aka ɗaure ni sai aga gurin ya gwalje. Shine dalilin da ya sa to shine dalilin da ya sa ai gurin ya gwalje amma ba wai saboda an ɗaure sosai ba ne.
To me ya kawo maganar ɗaurin ma indai har da gaske ɗin ne ma? Ha?
Kuma su wanda a asibitin Shika da muka je cewa suka yi wannan sakamakon ya shiga ciki da yawa saura ƙiris ya taɓo jijiya da na ƙafan nan ta wajen idon ƙafa.
Mm. Mm.
Suka ce da ba don a ce Allah ya kiyaye ni, suka ce wallahi da ya taɓo jijiya na sai dai a yanke abu.
Sai dai a yanke dama da gani.
To
So mutane aka ɗauri wannan yakan ja a yanke hannu ai, da hannu ya lalace.
banda drip ɗin da aka dinga bani da ƙarin jini da aka yi kai wallahi.
Mm.
To banda sati ukun da na yi a asibitin Shika da na dawo gida still sai da aka dinga treatment ɗina sai da na yi 2 weeks fa wallahi a gida kai wallahi.
Mm. Subhanallah. To amma wani abun yaushe ne wannan abun ya faru duka, a wane shekara ne wannan abun duka ya faru shi?
Eh to, eh. Labarin har kotu sai da ya je.
Amma kotu kan magana a raba aure ne ko a bi miki haƙƙin ke na shi wannan zaluncin da aka miki?
Eh to, farko dai ana so a raba auren ne. Da ana so a raba auren, su 'yan uwana suka shigar da kotunsu. Da suka shigar da kotunsu, su ƙaramar kotu suka shigar. Sai su kuma suka shigar da kotun ta fi tamu, sai shari'ar su ta kori tamu. Kuma su kotun da suka kai nan Su akan wai sasanta aure.
Su akan me su suka kai ƙara? Ok, kada a raba.
Eh. Akan an ɓata musu
Ok, su sun kai ne akan an ɓata musu suna.
Su wai suna so a bi musu haƙƙinsu. Su
To amma bacin ga shaidu a jiki abin da suka yi
To ga wai sai cewa suka yi ai daga baya ƙaryata suka yi, wai a mashin ne, ka ji fa, wai mashin ɗin da na hau, wai a nan ne na samu na
Amma ai makota ai sun ga abin da ya faru, za a ɗauko makota na shaida da kika fara zuwa wurin su, haka su ma su zama shaida ai.
Kuma su sun ce ko da kiran su ne ai shaida, za tabbas za su. Wallahi to abin da ya faru kenan.
Yanzu abubuwan da duk suka faru da ke gabaki ɗaya, kuma sai gashi a ce kuma ke ne aka kai kotu, kuma ana neman kan cewa kin ɓata suna game da dukkan zaluncin da ake miki. Me kike kira ga gwamnati ko kuma ƙungiyoyi na kare haƙƙin jama'a su miki akan wannan zaluncin naki da aka kuma aka shigar da ke kotu?
Eh to, abin da nake kira da jama'a, ina roƙon alfarma da kuma duk wanda ya ji wannan magana da kuma gwamnati da kuma gwamnatin jihar tarayya. Ina roƙo da duk wanda ya ji wannan, ina roƙon alfarma da a taimaka min a bi min hakkina. Domin shi sakamakon ya ce wai an ɓata mai suna ne, shi yasa ya kai kotu. Wai an ɓata mai suna da shi da 'yan uwan shi.
Kuma duk da shaidu da kuke shi, akwai hotuna, akwai bidiyo, akwai makota duka.
Eh, akwai shaidu tabbas, kuma akwai videos da ake da shi.
Ga kuma Makota da ke sun tabbatar lokacin abin da ya faru da kike gudu kika je gidan nasu.
Eh, tabbas.
Kuma duk sun amince da za su ba da shaida akan gaskiyan abin da ya faru.
Tabbas.
To kaga abin shari'a ma ba ma za ta ma yi wuya ba kenan an samu wanda zai tsaya miki. Ya kamata gwamnati ta shigo ko kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, dan Allah ku shigo ku bi mata kadin wannan zaluntar nata da aka yi. Dan saboda ƙasar in har mutum bai da ƙarfi shikenan sai a zalunce shi kawai, sai a ce sai dai Allah ya isa. Amma yanzu in aka ƙyale ta a haka, ina take da kusan miliyan nawa ake magana?
Miliyan 20.
Ana magana wai miliyan 20 wai kuɗin ɓata suna da sauransu. Bacin ita ne aka zalunta, kuma ina take da shi bacin kuɗin da aka zalunta? Jama'a, dan Allah muna roƙonku, duk wanda ya kalli wannan bidiyon a sharing ɗin shi har ya kai inda ya kamata, dan Allah a bi mata haƙƙinta dan Allah. Mun gode, sai mun ji daga gare ku.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, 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 shahara.